Kamar yanzu ina ganin waɗansu mutane don suna faɗan, kaga wai dan yanzu kamar waɗansu sun faɗi ra'ayinsu akan kisan ƙare dangi da Isra'ila take yi, wai masu faɗan wannan sun zamanto mujirmai, an kama su an ɗaure su saboda sun faɗa. Amma in waɗansu sun zagi Allah, an yi amfani da doka, dokar ma da ta ce wanda ya zagi Allah a ko wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a hukunta shi, an ce wannan dokar dole dole shugaban ƙasar Najeriya ya bi jiha bayan jiha ta Najeriya da take da wannan dokar a soke ta. Amma su wanda ya zagi Netanyahu an ɗaure shi, amma wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, freedom of expression, yana da haƙƙin ya bayyana kansa. To mu mun faɗa, Isra'ila kisan ƙare dangi take, kisan ƙare dangi take, kuma Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su. Netanyahu ya turo a kama. Wannan wani irin rashin yanci ne wanda ake yi ma a cikin al'ummar mu? Wannan me ake so a mayar da mu? Me ake so a mayar da mu? Da me za mu ji da kashe-kashen da ake mana, da yunwa da muke ciki, ko kuma a ce ba za mu iya faɗin ra'ayinmu ba? Me ake so a mayar da mu a wannan ƙasa?
Saffan saffa, mala'iku sun yi sahu sahu. Daga nan bayan Allah ya zo, sai Allah ya ce waji a yau mai izin bi jahannam. Daga nan sai Allah ya umarni a zo da jahannama. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi, Annabi ya ce jahannama tana da linzami 70,000. Kowane linzami dai akwai mala'ika 70,000 da ke riƙe da wannan linzamin, dan a nuna maka girman jahannama da ƙarfinta. Kuma kowane mala'ika ɗaya ya fi ƙarfin duniyar nan. Amma kowane mala'ika, kowane linzami ɗaya a cikin linzami 70,000, a kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da shi. Kaga idan zaka lissafa yawan mala'iku da ke riƙe da jahannama, mala'ika 70,000 ne so 70,000, wanda in ka tattara su zai baka miliyan 4 da yankai, su ke riƙe da jahannama. To shine Allah ya ce waji a yau mai izin, zuwa za a cicciko jahannama a kawo ta gaban Allah. To shine ana zuwa da jahannama, fa in fa in fa in sai ce wa burrizatil jahimu liman yara ko. To sai Allah ya ce fa amma man daga, ina ga wanda ina wa'inda suka yi dagawa, wa'inda suka yi dagawa, suka yi abubuwan da suka ga dama, suka yi kafirci, suka yi shirka, suka yi bid'a, suka yi zalunci, suka yi tsafi, suka yi sihiri, suka yi duk wani abin da kake tunani na masha'a. Allah ya ce ana zuwa da su a ranan, za su idan su zai na fata. Sai Allah ya ce wa asarar hayatar duniya. Daga cikin matsalar da suka samu da suka haɗu da ubangijinsu, malam, sun fifita rayuwar duniya akan tawa, akan ta lahira. Duk abin da za ka yi ta mu'amala da Ubangijinka, kar ka yadda a wayi gari an same ka kana fifita duniyarka akan lahiranka. Daga ran da aka wayi gari mutum ya fara fifita duniyarsa akan lahirarsa, shikenan ya riga ya halaka. Kuma wannan yana cikin abin da yake faruwa a mafi aksarin rayuwarmu. Duk lokacin da wani abu ya ci karo wanda yake da alaƙa da neman lahira da neman duniyarmu, to wallahi sai kaga cewa ana haƙura da neman lahira a kamawa, a kama duniyar. In kana so ka gane haka, yanzu ka ga a sa match ɗin ƙwallo ka gani. Idan aka saka match ɗin ƙwallo, sai kuma a zo a ce maka gashi za a yi tarawih ko kuma za a yi tafsiri, kaga za a zo? Wallahi ba za a zo ba. Kowane irin wa'azi ake a ranar, in a garin ake wannan wa'azin, za a ga wajen wa'azin ya rame. Ina jama'ar sun tafi ina? To wannan shine ake cewa asarar hayatar duniya. Sun zaɓi duniyar su fiye da wa? Fiye da lahira. Wanda a abin da ba za su samu riba ba, yau da za ka tambayi mai kallon ƙwallo, dan Allah ya gaya maka riba ɗaya da ya samu a cikin kallon ƙwallo, ba buga ta ba, kai ka san buga ta daban. Wanda yake buga ka san yana samun riba motsa jiki, ko ba komai zai motsawa. Amma kallo, ya gaya ma riba ɗaya da ya samu. Za ka ga yau shekarar shi kallon ƙwallo, har yanzu bai samu riba. Kuma har yanzu ba za a iya daga abu ɗaya ba. Alama da yake nuna malam ka fifita duniyarka akan lahiranka shine a wayi gari a duba kakaf rayuwanka, babu wani abin da ka iya gabatarwa addininka.
To shikenan malam, ka fifita wa. Amma da za a je a duba sha'aninka na duniya, akwai abubuwan da kai don ka taimaki rayuwarka. Wataƙila ka sai fili don ka taimaki rayuwarka, ƙila ka sai mota, ƙila ka sai abin hawa, ƙila ka yi kaza, ƙila ka yi ɗinkuna, ƙila ka yi kaza. Duka wannan in za a lissafa, za a lissafa da yawa. Amma da za a zo a lissafa a ce yau ka mutu, a ce bayan ka mutun nan akwai wani abin da yanzu ka aje wanda ana iya tunawa da shi na alheri, na rantse da Allah za a ga wani ba ko ɗaya. To shine asalin wa atharal hayatar duniya din. Amma da za a je a duba me ya tara na duniya, akwai wani yana da kamfanoni, wani yana da motoci, wani yana da kuɗaɗe a account. Amma da za ka je ka lissafa duka alheran da ya yi wajen taimakon kansa a lahira, ba su da yawa, ko kuma ma ka gama ba ko ɗaya. Yanzu ba an shiga matsala ba, ya zama wa asalin hayata mai duniya, ya zama ya fifita duniyarsa akan wa? Akan lahirarsa. Ko kuma mutum a wayi gari yana ƙoƙarin neman yardan mutane fiye da neman wa? Yardan Allah. Wannan shi ma ya fifita duniyarsa akan wa? Akan lahirarsa. Yana neman yardan mutane, yana ƙoƙarin kar ya saba wa mutane ya samu matsala. Ya gwammace ya saba wa ubangijinsa da ya saba wa mutane. Na Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa duk mutumin da aka wayi gari ya nemi yardan mutane don ya saba wa mahaliccinsa, sai Allah ya bashi da mutanen. Kuma su mutanen za su koya mai hankali, don su mutane ai ba yan halaka ba ne. Ai Allah ya san su, Allah da ya halicce su shi ya fi ka sanin su. Sai ya ce kar ka nemi yardan su, ka nemi yardan sa. An fahimci abin da kyau? Karamai Allah aya fada cikin Qur'ani yake cewa wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurdu. Ba mana aya, ba sai kayan ko daga farko ba.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ai Allah da manzansa su suka fi cancanta a nemi yardansu in dai har an kasance mai a sahun mumune. Kenan ya nuna kenan idan mutum yana neman lahira, to ya zamanto duk wani abin da ya ci karo da lahirarsa da duniyarsa, to ya fifita wa? Ya fifita lahirarsa, saboda ita duniyar ba ta da tabbas. Kuma lahirar nan tunda da ya tabbata sai an je dole, to ya kamata a shirya mata. Duniyar nan kuma tunda ta tabbata sai an batta, to kar a fifita duniyar akan wa? Akan lahira. Yanzu akwai wanda wallahi tallahi ba ma tarawihi ba, ko sallar farilla ce ta haɗu da wani uzuri da yake da shi, wallahi zai iya haƙura tukuna sai ya gama uzurin sannan ya zo ya sallah. Akwai su, kaga suna daga cikin wa'asar ayatar duniya. To duk wanda ya fifita rayuwarsa ta duniya, to fa innal jahima, sai ce me? Hiyal ma'awa. To wannan jahim in ita ce makomansa. Saboda me? Sakamakon fifita duniya da yayi akan wa? Akan lahirarsa. Duk abin da kake tunanin zaka mallaka domin ka ji daɗi, a kwana a tashi za ka ga abin ko dai ya kare ya bakka, ko kuma ka mutu ka bar shi. To kenan me ya kamata mutum ya yi? Kar ka yadda a ce ka mutu baka bar wani abu wanda yake asari ba ne. Kamar yadda Allah ya fiki faɗa yake cewa wa naktubu ma qaddamu, sai ce me? Wa asarahu wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Muna rubuta duk abin da mutane suka gabatar na alheri, sannan muna rubuta asar abin da suka bari na alheri kuma a duniya. Amma yanzu da za a ga wani ya mutu a unguwa, ka zo ka fara lissafa alheransa, ba ko ɗaya. Ana mantawa da kai ne saboda ka baka lissafa alheri guda ɗaya daga bari ba. To dole ya zama na ko dai ka bar kyakkyawan ɗabi'a, ko ka bar ɗa na gari, ko ka bar wani abu wanda mutane za su ringa amfana da shi dalilinka. Wannan zai iya yiwa ka ce sai mai kuɗi ko? To akwai abin da ba ma sai mai kuɗi zai yi. Ko a unguwa ne aka waye gari kai ne mai gyara kwata, eh, in kwata ya lalace kai ne mai kwashewa. Daga nan da ka mutu za a gane cewa mai kwashe kwata ya mutu. Wannan kaga ya zama mai duk wanda kuma ya zo tsora akan abin da kake saboda shi ma ya samu lada, kai ma kana da lada dan yayi koyi da kai ne kai ka fara. An bayyana abin da kyau? To yana da matuƙar muhimmanci kar mutum ya sake ya bar duniya nan bai bar wani asali guda ɗaya ba da za a riƙa tunawa da shi domin ya samu rahamar Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa, wa ham nafsa anil hawa, ya hana kansa san zuciya. Allah ya ce fa innal jannata hiya al ma'awa. To aljanna ita ce makomansa. Me yasa Allah ya kawo san zuciya a matsayin abin da zai zama dalilin da in ka hana kanka zaka je aljanna?
Saboda babu abin da ke hana mutum shiga aljanna kamar son zuciya. Idan ka dubi mafi aksarin rayuwa da yanzu mutane ke yi, ba fa jahilci ba ne. Son zuciya ya fi ɗaukan kaso mai yawa kafin ka ambaci jahilci. Yanzu kafin ka samu abin da mutum zai yi shi a ce wai jahilci yasa bai sani ba ne. Eh, to ka samu abu 100 wanda mutum ya sani kuma ya aikata. Ya sani ya aikata. Ko ba haka ba? Yanzu ko ta'addanci da ake a Najeriya, wannan ya kashe wannan, aje can a tada gari, aje can. Yanzu wannan jahilci ne? Ba jahilci ba ne, son zuciya ne. So shi kanshi wanda yake wannan ya san in shi aka ma haka ba zai so haka. Akwai abin da ba ilimi ke nausar da kai ba. Akwai abin da kawai son zuciya ne yake dora ka akan layi kuma ka tafi ka halaka. Shi yasa akwai wasu amradul qulub, cututtuka da suke damun zuciya. Akwai cututtukan da ake warkewa, akwai cututtukan da ba a warkewa. Amma kaga cuta guda uku, wallahi duk mutumin da ya kamu da su da wahala bai mutu da su ba. Kaga cuta na farko, duk mutumin da aka jarabce shi da son zuciya yana da wahala ya mutu da imani, kuma yana da wahala ya tuba ya bari. Son zuciya, bacin zuciya in ji Bahaushe. Abu na biyu, duk mutumin da aka jarabce shi da hassada, wannan wani cuta ne da yake da wahalan bari, mutum yakan mutu akan shi ne. Da haka yana da wahala kaga mutum ya tuba sai ya mutu akai. Shine hassada, jin cewa wani Allah ya masa ni'ima ka ji ya dame ka, wani Allah ya mai falala ka ji cewa baka kaunan ci gaban kowa in ba ci gaban ka ba. Wannan ita ce real hassada, kuma duk wanda ya kamu da wannan cuta yana da wahala ya warke. Abu na uku, munafinci. Duk mutumin da ya kama munafinci, shi ma wata ɗabi'a ne da ke da wahalan warkewa. Ka je ka karanta a tarihin mutanen banza da aka yi, duk wanda ya lissafa aka lissafa maka yana da wannan sifa guda uku, wallahi bai tuba ba a haka ya mutu. Kuma idan suka tashi mutuwa sukan yi mummunan ƙarshe ne saboda munin irin halinsu, domin sun sifanta da wata sifa da Allah yake fushi da masu yinta kuma yake rufe musu ƙofar tuba. Yanzu Abdullahi bin Ubay bin Salul ba cikin sahabbai yake ba, amma da ya kamu da cuta ta munafinci, ga shi fa ga manzon Allah, ya rayu da annabi, sannan kuma tare da shi ake sallah a masallacin manzon Allah. Amma da ya kamu da cuta ta munafinci, ka duba dalilinsa, sai da Allah ya saukar da suratul munafiqun. Amma har ya mutu bai tuba ba, haka ya mutu. Kuma manzon Allah shi ya masa sallar gawa, shi ya sallace shi. Amma ka ji irin maganganun da Allah ya akan munafikai mana. Ka ji irin maganganun da Allah ya akan munafikai a cikin Qur'ani. Ko za ka iya lissafo mana wasu maganganu da Allah ya akan munafikai? Duka a cikin maganganun babu magana mai sauƙi da Allah ya akan su. Kawo mana a cikin Qur'ani.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Ko yayi haka. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Man samu ɗaya. To kawo ta biyu. Wa hawlakum min al-a'rab.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
To mun samu biyu, kawo ta uku. Innal munafiqina yukadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Yanzu duka wayannan maganganun guda uku da Allah ya kan munafikai babu sauƙi a cikin su. To cike ta huɗu, jika suratul munafiqun. Idza ja'aka al munafiqun.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Me laifinsu na biyu?
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون.
Yanzu ita ma kaga ta biyu ta hudun nan tana da muni matuƙa. Yanzu ka ɗauko na farko, ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kaga wannan ayat da ya kawo ta farko, wallahi shi yake nuna maka hatsarin mutum ya sifanta da sifa ta munafinci. Allah ya ce munafikai suna can ƙarƙashin ƙasan wuta, in ji Allah. Yana abin nufi, ana nufin su Fir'auna suna saman su, domin su Fir'auna sun bayyana adawar su da Allah ƙarara, shi kuma wannan ya yaudara Allah, ya yaudara masu imani. An fahimta? Kuma ya nuna cewa suna ɓoye kafirci a ransu su bayyana wa imani. A kullum duk lokacin da musiba ya samu musulmi, to za ka ga munafikai suna bayyana jin daɗinsu. Lokacin da musiba ya samu kafirai, sai su bayyana bakin cikinsu, amma kuma da su ake sallah. Duk wani abin da zai jawo ci gaban musulunci, za ka ga munafikai ba sa son su, kuma sun yi kane kane, kuma da su za a yi sallah. To idan ka duba, sai ce lalle suna ƙasan wuta. Aya ta biyu sai ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun, sai ce wa min ahli al-madina. Allah ya ce daga waɗanda suke gewaye da kai, kai manzon Allah, Allah ya ce akwai munafikai. Allah ya ce daga cikin su akwai mutanen Madina. Allah ya ce maradu anal nifaqi, su munafinci ya musu kanta. Ya ce la ta'lamuhum, kai manzon Allah baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu mun san su. Allah ya ce bari mu maka bayanin irin yadda za mu yi maganin su. Allah ya ce sanu'azzibuhum marratayn, ran da muka kama su za mu yi musu azaba ninki biyu. Shine za a kashe su a filin yaƙi su yi hasara, sannan kuma za a yi musu azaba kabari. Sun mai yuradduna ila azabin galiz, sai a maishe su zuwa ga azaba mafi girma, ita ce ta lahira. To ka duba tanajin da Allah ya musu. To idan kuka duba ko a wayannan ayoyin, ya riga ya bayyana maka hatsarin munafici ko bai bayyana maka ba? Kuma duk a cikin munafikai sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Huzaifa sahabinsa, yake ce masa akwai munafikai guda 70 a cikin sahabbaina. Sai da Annabi ya gaya mishi sunayensu, ya ce amana ce ni da kai, har in mutu, har in bar duniya, ko na bar duniya, kar ka faɗa wa kowa sunansu, kai kaɗai ne na baka wannan amana. Kuma duk a wanda aka lissafan nan ko duka har suka mutu ba wanda ya tuba. Dan da Annabi ya faɗa haka, sai da hankalin sahabbai ya tashi. Kuma wannan Huzaifa sahabi manzon Allah ne, shi ake cewa sahibu sirri Rasulullah. Idan Annabi zai yi sirri, shi yake kira. Sayyidina Umar bayan manzon Allah ya rasu, sai zo ya samu Huzaifa, sai ce Annabi ya gaya maka sunayen munafikai guda 70, da Allah ka gaya masa. Sai ce a haba, sai in tona asirin manzon Allah, Annabi ya sirri da ni kuma in faɗa? Wallahi ba zan faɗa ba. Sai ce to dan Allah kaman alfarma guda ɗaya, akwai sunana a ciki ko babu? Sai ce ito zan yi ma wannan alfarma, to ba sunanka a ciki. Sai ce to alhamdulillah. To shi da ba da abuwar shi a lissafa mishi ya ji ko da akwai sunan shi. To amma tunda ya ce ba za a lissafa mai sauran ba, to amma a gaya mai akwai sunan shi ko babu. Sai ce kai ba sunanka. Sai ce amma bayan kai ba wanda ya sai ƙara zuwa ya tambaye ni ta akwai sunan shi ko babu. Ya gaya mishi, ya ce ba zan faɗa ba. To kaga wannan sifa ta farko kenan ko? Sifa ta biyu ita ce son zuciya da muke magana. Ita ma son zuciya, ka duba yadda Allah ya zarge ta cikin Qur'ani.